NBS ta ce tattalin arzikin Najeriya ya bunƙasa. Burtaniya na binciken zargin samun tsohon sojanta a cikin mayaƙan Ukraine. Zulum ya raba tireloli 100 na hatsin da Tinubu ya ba Borno. Tsohon hadimin Buhari ya gargaɗi Tinubu kan amfani da shawarwarin MIF. Sojojin Nijar sun kashe Lakurawa a kan iyakar Najeriya. Yanzu kam ga cikakkun labarai. Hukumar ƙididdiga ta ƙasa wato NBS ta ce tattalin arzikin Najeriya ya bunƙasa da kashi 3.46 a rubu'i na uku na wannan shekara ta 2024. Wannan nasarar ta samu ne a cikin sauri idan aka kwatanta da rubu'i biyu na farko da shekara ta 2024, kamar yadda rahoton NBS ta nuna. Sai dai duk da wannan nasarar bunƙasar tattalin arzikin na kashi 3.19 a rubu'i na biyu da 2.98 a rubu'i na farko, har yanzu ba a kai ga samun nasarar bunƙasar tattalin arzikin ƙasar da kashi 6 ba kamar yadda gwamnatin shugaban ƙasa Bola Tinubu ta yi alkawari. Ofishin kula da harkokin ƙasashen waje na Burtaniya da ke London ya fara bincike kan rahotannin da dakarun Rasha suka fitar da ke nuna cewa an samu wani tsohon sojin Burtaniya da ke yaƙi tare da dakarun Ukraine. An yi amannar cewa ana tsare da matashin a yankin Kursk da ke gabacin Rasha. Wakilin BBC ya ce a cikin wani bidiyo da aka yada a intanet, mutumin wanda ake sanye cikin kayan soji ya ce sunan shi James Scott Rich Anderson kuma shekaransa 22. Ya ce ya je ne domin taya Ukraine yaƙi saboda ya yi aiki a baya a rundunar sojin Burtaniya. Gwamnan jihar Borno Babagana Umara Zulum ya raba tireloli 10 na kayan abincin da shugaban ƙasa Bola Tinubu ya ba jihar gudummawa. Gwamnan ya ƙaddamar da rabon ne a ranar Litinin a wasu cibiyoyi ga mazauna Gamboru da Gala da sauran garuruwa, inda aka samu tsaiko abinci a sanadiyar ambaliyar ruwa da ta ɗaiɗaita babban birnin jihar. Kayan hatsi sun ƙunshi masara da gero da dawa, kuma an raba ga iyalai ne musamman ga waɗanda suka fi fama da rashin abinci. Da ke wa manema labarai jawabi bayan ƙaddamar da raba abincin, Zulum ya ce an zaɓi Gala ne saboda sai da ambaliyar ruwa ta raba garin baki ɗaya daga sauran ɓangarorin jihar na kusa, wato kusan huɗu. Wannan ya sa muka zo nan a yau domin ƙaddamar da rabon abinci nan domin ragewa mutanen yankin raɗaɗi da suka shiga. Zulum ya yaba wa shugaban ƙasa Bola Tinubu da sauran hukumomin gwamnatin tarayya bisa goyon bayan da suka ba jihar.
Tsohon shugaban ma'aikatan fadar shugaban ƙasa na tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, Farfesa Ibrahim Gambari, ya gargaɗi gwamnatin shugaban ƙasa Bola Tinubu da su riƙa yin taka-tsantsan wajen amfani da shawarorin Bankin Duniya da Bankin Lamuni na Duniya, wato MIF. Gambari ya ce menene amfanin tsare-tsaren gwamnati idan mutane ba sa so, in ji shi a tattaunawarsa da tashar Channels. Farfesa Gambari ya ƙara da cewa Najeriya ta ci sa'a saboda wasu ƙasashe ne rayuwa ta yi tsada haka, da zanga-zanga ce za ta ɓarke. 'Yan Najeriya ba sa damuwa kan neman abubuwa masu yawa daga gwamnati, shi yasa kowa ya ci gaba da gudanar da harkokinsa. A ƙasashen irin su Sudan, farashin biredi ne ya ƙaru da kashi 20 amma zanga-zanga ta ɓarke wanda ta rikiɗe zuwa tarzoma. Amma a Najeriya mutane suna gyara zama ne kawai su ci gaba da harkokinsu. Amma ya kamata a ɗauki mataki da ya dace, ba sai an yi juyin juya hali ba. Rundunar sojin Jamhuriyar Nijar ta bayyana cewa jami'anta sun kashe 'yan Lakurawa waɗanda suka shiga ƙasar ta kudu maso yammaci, kamar yadda kafar Tamton Info mai zaman kanta ta ruwaito a ranar 25 ga watan Nuwamba. Rundunar ta ce sun kashe mayaƙan ƙungiyar a ranar 21 ga watan Nuwamba a Munsika na yankin Ilela da ke kudu maso yammacin jihar Tawa da ke iyakar ƙasa da Najeriya. Rahoton ya ƙara da cewa 'yan ta'adda ne da ake kira Lakurawa da suka ɓulla a jihohin arewa maso yammacin Najeriya, musamman ma Kebbi da Sokoto da suke da iyaka da jihohin Jamhuriyar Nijar, wato Doso da Tawa, inda sun riga sun kashe mutum 15. Lakurawa sun ɗauki alhakin wasu hare-hare a jihohin Kebbi da Sokoto, kuma suna ikirarin alaƙa da ƙungiyar Ansaru wanda ke samun goyon baya ƙungiyar Alƙa'ida.
Ku kasance da Fara'a TV da Fara'a Radio domin samun ingantaccen labarai da rahotanni da kuma tattaunawa tare da muhimman mutane kan muhimman abubuwan da suke faruwa a sassan duniya da ma Najeriya baki ɗaya, da kuma samun faɗakarwa, wa'azantarwa da kuma nishaɗantarwa a kowane lokaci. Ku kasance da mu a shafukanmu na sadarwa da yaɗa zumunta kamar Facebook, Instagram, TikTok, Telegram, WhatsApp, X da kuma YouTube, ko a babban shafinmu na yanar gizo www.fara'amediaservice.com.ng domin karanta dukkan labarurukan da muke wallafa maku tare da tafka muhawara koyin tsokaci. Fara'a TV, murmushin alkhairi.
Ƙarshen labaran kenan.